Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Malam, idan ka kawo wa mutane abin sha baka gane babba a cikinsu ba, ya za ka yi? Wani mustahabi ne, ba dole ba ne, ladabi ne. Farawa da babba min babil adab. Ko akwai babba ka ba ƙarami ba laifi ba ne, sai dai ka bar ladabi ne. Saboda haka tun da gane ba, ba damuwa, duk wanda ya sauka sai ka bashi, ba abin damuwa tashi hankali a ciki. Ba mu faɗa cikin karatunmu ba, ko sati mu zo sai a tuna mana mu sake maimaita cikin karatu. Babu bambanci tsakanin abin sha da abinci, domin hadisan sun zo ne akan abin sha. Inda misali abu ne da za a ci kuma a ba na gaba a cikin kwano ɗaya, za a ɗauka a ba na gaba. Misali ko a cikin kwano aka baka, kai ma za ka ɗauka za ka mika na gaba. Ko abinci ne, babu bambanci, sai ka ba za ka fara ba mai na dama. Babu bambanci tsakanin abinci da abin sha.
Na akramakallah, lokacin da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma Ibrahim ana abduka wa nabiyuka wa khaliluka ma Ibrahim, da ya zo kansa kuma sai ce ana abduka wa nabiyuka, bai bar khalil a cikin hadisi. Shin yana nuna kamar tawadu ne ko kuma?
Eh, wannan shine zahiri, tunda wani hadisi ya tabbata shi khalil, shi ma khalil ne, wannan tawadu'i ne. Kuma tunda ya ambaci ubudiyya shine ahammu shi, maqamul ubudiyya shine mafi daraja. Tambayar da yake cewa wa inna Ibrahim abduka wa nabiyuka wa khaliluka, wa inni abduka wa nabiyuka, bai ce wa khaliluka ba, khaliluka ba. To shine ce me hikima? To tare tawadu'i ne da manzon Allah bai ambaci wannan ba zai kore wancan ba, tunda wani hadisi ya tabbata shi ma khalil ne kuma.